أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma a lambar MTN. Ɗaya lambar za a kira tun daga ƙarfe 9 na safe har ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu, ya sa mu gama da duniyar nan lafiya, ya warkar da marasa lafiyar mu, ya ba mu alkhairin da ke duniya da lahira, da kare mu da dukkanin sharri da abin da muke tsoro. Yar uwa mai albarka, ke mace ce wadda take nagari, mai son zaman lafiya da mijinta, mai son kar wata fitina ta shigo cikin aurenta, to ki zamanto haka. Ki zauna da abokiyar zamanki lafiya wadda ake ce mata kishiya. Idan tana kishi da ke, ke ma ki kishi da ita na yadda za ki gyara jikinki da yadda za ki mu'amala da ita da gaskiya, ba kulumboto, babu kulle-kulle, babu tofe-tofe, babu fatan sharri. Ki kasance kina mata fatan alkhairi. In kin gaishe ta ba ta amsawa, ki gaishe ta, ki mata sallama. Wannan shine zamantakewa, kuma shine a kishi mai ma'ana. Gyaran jiki badani, gyaran jikinki ta yadda mijinki zai ƙaunace ki, ya so ki, wannan ya halatta. Amma duk abin da za a je a yi shi wanda za a kauda ma miji hankali, ko a ɗauke mishi hankali, ko kuma a je wato a sa masa kwari da baka, ko a sa masa mai kwaɗo, wanda yana nan gidanki lafiya ƙalau, amma idan ya je wajen 'yar uwarki ba lafiya jikin shi, rashin lafiya, ko kuma ba abin da zai iya yi, to wannan sai ki tattala, ki tanaji abin da za ki je lahira da shi, wanda in an miki tambaya za ki amsa dalilin da ya sa kika yi haka. Ki rubuta wannan ki aji, don babu makawa, wallahi sai kin karɓa, kuma wallahi sai kin amsa tambaya. Ba irin kishin da za ki zo ki samu mutum da matar shi da 'ya'yan shi, an auro ki, ke ki zo ki ce sai kin farraka ƙauna, sai kin tsaga soyayya, ki raba mutum da 'ya'yan shi, ki raba mutum da matan shi, domin ƙazantar duniya, domin wannan kwamacala ta duniya da ake wanda ba daɗinta ake ji ba. Na sha faɗin wannan magana kuma ina nan a kanta, kuma ba zan gushe ba ina faɗarta. Wallahi kai da kake ganin baka da shi, kai da kake ganin kuti yaumin ne, sai ka fita zaka samu abin da zaka ci, wallahi ka gode ma Allah akan haka. Akwai hikimar Allah matuƙa gaya akan barinka haka da yayi, domin dukiya da kuke ganinta aba ce mai daɗi, kuma aba ce mai zafi, aba ce mai wahala. Duk mutumin da Allah subhanahu wata'ala ya jarabta da dukiya, to sai ya yi taka tsantsan, sai ya yi namijin ƙoƙari ta yadda zai sarrafa wannan dukiya ta yardar Allah. Wannan haka yake. Ku bincika, ku zagaya, ku duba, ku yi mu'amalatayya da masu dukiya, ku ga irin dukiyar da ake amfani da ita. Wai idan ma dukiyar Allah ya sa albarka an same ta cikin nagartacciyar hanya, nagartacciyar zuciya, nagartacciya ta halaliya, to idan aka same ta haka an yi riba. Sannan to ta ya za a kashe ta, ta ya za a bayar da ita? To sai ka ganin wani lokaci an samu zamiya, saboda tana ɗaukar mutane, tana ƙara wa mutane faɗin ƙirji. Dukiya takan ƙara wa mutane girma a kansu, wanda rawaninsu daidai kansu, amma idan aka ce dukiya ta zo za ta ƙara ninkawa, ta ninka wannan rawanin da ke kansu. Za su ji su yanzu suna da izza, za su ji su yanzu suna da dama, su yanzu suna da abin da wani bai da shi, suna da abin da ya kamata su yi, ko ana so ko ba a so. Haɗarin dukiya kenan. Shi yasa a kullum duk mutumin da ya ce shi ya dange damtse, ya dage shi da tsiya, ko ana ha maza ana ha mata sai ya yi kuɗi, to wannan nakan ɗauke shi Yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Matsalar ƙwaƙwalwa ta same shi, domin da ya yi karatu kuma ya yi bibiyar lamarin yau da kullum da abubuwan kaje kazo, zai gane dukiyar nan wata aba ce mai haɗarin gaske. Yadda Allah ya tsara maka ba wai bai son ka ba ne, ba kuma bai ƙin ka yake ba. Shi wancan da aka ba, ba wai an fi son shi akan ka ba ne. Sai dai tsari da kuma yanayi da hikima ta Ubangiji shi yasa ya tsara ma haka. Kai daban, wancan daban, waccan daban, ke daban, waccan ita ma daban, waccan ita ma daban. Wannan ta auri mai kuɗi, wannan ta auri tsaka-tsaki, wannan ta auri talaka. Ke da baki ba, to waɗannan ukun idan kika kalla ya ishe ki wa'azi in akwai tunani akwai izina. Saboda ba duniyar haka aka yi ta barkatai ba, ba kuma an zubo mutane ba ne ba kan gado, a'a kowa da tsarin shi. Na ɗaya.